نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, wannan ne darasi na 84 a jerin karatun littafin Aljami'u Sahihul Musnad, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda yau muna daren 16 ne ko ga watan 5, hijira da shekara 1447, daidai da 6 ga watan 11 a lissahi na miladiya marar inganci suka ce 2025. Muna da cikin Kitabul Adhan, babi na 98, babul qira'ati fil maghrib, babin da yake magana game da gwargwadon abin da ya kamata mutum ya karanta a sallar magariba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عباس yake cewa أن أم الفضل، cewa Ummul Fadli, wato mahaifiyar shi kenan, wadda ta ce Ummul Fadl, saboda tana da da ake kira Al-Fadlu ibn Abbas, to ake mata alkuniya da Al-Fadlu. Sunanta Lubaba bintul Harith, mata ga Al-Abbas ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ‘yar uwa ga Maimuna bintul Harith, matar Annabi alaihi salatu wassalam. Wato shi Abdullahi bin Abbas, Ummul Fadl inda mahaifiyar shi ce. Yace lalle Ummul Fadli sami'atu, ta yi shi Abdullahi bin Abbas, wa huwa yaqra'u, yana karanta wal mursalati urfa. Faqalat, tace mishi: ya bunayya, ya kai dana, wallahi laqad zakkartani bi qira'atika hadhihi sura. Tace wallahi ka tunatar da ni da wannan surar da ka karanta, ka tunatar da ni wani abu wanda na manta, shi ne cewa Annabi alaihi salatu wassalam a sallar shi ta ƙarshe da yayi ya karanta wannan sura ne. Tace innaha la akhiru ma sami'tu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce abu na ƙarshe da na ji daga Annabi alaihi salatu wassalam, ya qara'u biha fil maghrib, yana karanta ta a sallar magariba. To kaga wannan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta al-mursalat, wanda al-mursalat ba gajerar sura ba ce. Zaka yana daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam karanta ababen da ba takaitattun surori ba a sallar magariba. Ba dole ba ne sai ya zama kullum inna a'tainaka ko qul huwallahu ahad ko abun da ya kama da wannan. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف التنيسي يا باس الأباني، قال أخبرنا مالك، مالك بن أنس أبو عبد الله إمام دار الهجرة، يا باس الأباني، عن ابن شهاب، ابن شهاب محمد بن مسلم ابن عبيد الله بن عبد الله ابن شهاب الزهري، عن عبيد الله، عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة ابن مسعود، زوري أرجلوس عبد الله بن مسعود كده، عن ابن عباس، daga عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، shi kuma yana rawaitowa daga mahaifiyar shi Ummul Fadli, wadda ita ce Lubabatu bintul Harith. A wannan a cikin shi akwai riwayar sahabi daga sahabi. قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عروة بن الزبير عن مروان بن الحكم أنه قال: قال لي زيد بن ثابت. مروان بن الحكم yake cewa Zaid ibn Thabit yana ce mishi: malaka taqra'u fil maghribi bi qisari, me ya same ka naga kullum a sallar magariba, ko me ya same ka a sallolin magariba kana rinka karanta takaitattun surori? Bi qisar, a qisarul mufassal yake ne, Wato takaitattun surorin nan. وقد سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، yace alhali naji annabi alaihi salatu wassalam yaqra'u, yana karanta, bi tulai at-tawilain, da mafi tsawo daga cikin surori masu tsawo na Alqur'ani, wanda ita ce Suratul A'raf. Yaji annabi alaihi salatu wassalam yana karanta Suratul A'raf a wace sallah? A sallan magariba. Wannan sai nuna cewa a sallar magariba ko surori wanda suke masu tsawo ana karantawa. An fahimta? Ya tabbata daga annabi alaihi salatu wasalam cewa wani lokaci yana karanta qisar, yana karanta takaitattun surori, amma kuma wani lokaci yana karanta dogayen surori kamar Suratul A'raf alaihi salatu wassalam. قال حدثنا أبو عاصم، yace Abu Asim الضحاك ابن مخلد النبيل ya ba su labari, an Ibn Jurayj, daga Ibn Jurayj wanda shine Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, an Ibn Abi Mulaika, daga Ibn Abi Mulaika. Ibn Abi Mulaika shine Zuhair ibn Abdullah al-Makki al-Ahwal, an Urwa, daga Urwa ibn Zubair radiyallahu anhuma, radiyallahu anhu, daga Urwa ibn Zubair, Az-Zubair ibn al-Awwam, an Marwana ibn al-Hakam, daga Marwan ibn al-Hakam al-Madani. Shi kuma yana cewa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu yana ce mishi, me yasa kullum kake karanta isaru suwar, takaitattun surori? Inan wannan hadisin alaƙar shi da babin a bayyana take, cewa daga cikin irin surorin da ake iya karantawa a sallar magariba har da dogayen surar take. Babul jahri fil maghribi, babin da ke nuna bayyana karatu a sallar magariba. Babin da ya gabata malai ya fara bayani ne game da alƙadarin surorin da ya kamata a rinka karanta, amma bai tattauna mas'ala a bayyana ake sallar magariba ko a ɓoye ba. Shine sai ce to babul jahri fil maghribi, babin da yake bayani game da hukuncin bayyana karatu a sallar magariba. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير ابن مطعم عن أبيه أنه قال، yace ya ji baban shi Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace naji annabi alaihi salatu wassalam yaqra'u fil maghrib, yana karanta a sallan magriba bi tur, da wa tur, Suratul Tur kenan. Ha, aiwa. Wali Abi Dharr yace sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qara'a, wal Ibn Asakir yaqra'u. Ha, qara'a ya karanta, yaqra'u yana karanta a sallan magriba bi tur, da Suratul Turi. Babul jahri fil maghribi, ina alaƙar hadisin da babin? Yawwa, da yace sami'tu, naji shi yana karantawa a sallan magrib, ba dan da ana bayyana karatu a magrib ai ba zai yi surar ba ko? Wannan shine abin da yake bayyana na mahallu shahid. To ya ji shi yana karanta Suratul Tur, kuma wannan a lokaci ɗaya yana nuna cewa Suratul Tur kaga ba takaitattar sura ba ce, amma annabi alaihi salatu wassalam ya karanta ta a sallan magariba alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي المصري قال أخبرنا مالك أبو عبد الله مالك بن أنس عن ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري عن محمد بن جبير، daga Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, daga baban shi wato Jubairu ibn Mut'im ibn Adi radiyallahu anhu. Babul jahri fil isha, babin da ke nuna cewa ana bayyana karatu a sallar isha'i. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah babin da ya gabata ya tabbatar da ana bayyana karatu a magariba, amma bai bayanin wani rako'i bane, a dunkule ya tattauna mas'alar. Asali magariba ana bayyana karatu a rako'i biyu na farko, a raka'a ta uku ta ƙarshe sai a ɓoye karatu. Isha'i kuma biyu na farko a bayyana karatu, biyu na ƙarshe a ɓoye karatu. قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا معتمر عن أبيه عن بكر عن أبي رافع أنه قال صليت مع أبي هريرة. أبو رافع نعيم الصائغ yana cewa na yi sallar Al'atma, sallar isha'i, tare da Abu Hurairata radiyallahu anhu. Fa qara'a, sai Abu Hurairah ya karanta idza as-sama'u shaqqat, babul jahri fil isha. Fa qara'a, sai karanta, kina ya bayyana da karatu, ya karanta idza as-sama'u shaqqat. Da ya zo kan sujada, balil ladina kafaru, la ayat sujada din ku samu mi ita ha, wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun balil ladina kafaru fi takzibin ko yukazzibun. Yawwa, balil ladina kafaru yukazzibun fi takzib, an koma buruji ko. To da aka zo kan wannan ayar, sai ga Abu Hurairah yayi sujada radiyallahu anhu. Wace sujada kenan? Sujudu at-tilawa, sujada da ake yi ta tilawa. Wannan sai nuna cewa ko a sallar farilla ko a sallar nafila ana sujudu tilawa. Fa qultu lahu, nace ma Abu Hurairah, inji Abu Rafi, nace mishi, fa qultu lahu, sai na mishi magana, na ga ka karanta idza sama'u shaqqat kuma ka mai sujada. Qala, ya ce sajadtu khalfa Abil Qasim sallallahu alaihi wa sallam. Yace wannan surar tare da Annabi alaihi salatu wassalam mun yi sujada a cikinta. Fala azalu asjudu biha hatta alqahu. Ba zan ko gushe ba, duk in na karanta ayan nan zan yi sujada a hatta alqahu, har sai na haɗu da shi. Shi wa kenan? Annabi alaihi salatu wassalam. Wato tunda ya ga Annabi yayi alaihi salatu wassalam, shi ma ba zai gushe ba, zai rinka yi. Wannan sai nuna cewa cikin suratu al-Inshiqaq akwai sujada da ake yi ta sujudu tilawa. قال حدثنا أبو النعمان, wanda shine Muhammad ibn al-Fadl as-Sadusi. قال حدثنا معتمر عن أبي معتمر, daga baban shi, ha, Mu'tamir ibn Sulaiman, an abi, daga baban shi Sulaiman ibn Tarkhan, an Bakr, daga Bakru ibn Abdullah al-Muzani, an Abi Rafi', daga Abu Rafi' wanda shine Nu'aym as-Sa'igh, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن عدي أنه قال سمعت البراء، يتي ناجي البراء بن عازب رضي الله عنه يحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر. البراء yana ba da labarin cewa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam kana fi safarin, ya kasance a cikin balaguro. Fa qara'a fil isha'i, sai karanta a sallar isha'i, fi ihdar rak'atayn, a cikin ɗaya daga cikin rak'o'i guda biyu, sai karanta bitin wa zaitun, sai karanta wattin wa zaitun. A nan mahallu shahid ɗin da yasa Bukhari ka wannan hadisi a wannan babin shine nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana karatu. A shi yasa Albara ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana karanta, shi yasa yake rawaito wannan. Sannan kuma wannan yana nuna cewa a sallar balaguro asali ba a so a tsawaita, sai yasa ya karanta wattin wa zaitun dan kada ya tsawaita ma mutane. قال حدثنا أبو الوليد شين هشام ابن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج الواسطي أبو بسطام، عن عدي، دقى عدي بن ثابت الأنصاري، دقى البراء بن عازب رضي الله عنه، دقى النبي عليه الصلاة والسلام. باب القراءة في العشاء بالسجدة، babin da ke nuna halaccin mutum ya karatu a sallar isha'i, ya karanta aya mai sujada kuma ya yi sujada a ciki. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثني التيمي عن بكر عن أبي رافع أنه قال، أبو رافع يتي صليت مع أبي هريرة رضي الله عنه العتمة. Yace yayi sallar isha'i tare da Abu Huraira, wato hadisin da muka karanta a baya. Fa qara Abu Huraira karanta idza sama'u shaqqat, ya ce fasajada, sai yayi sujada. Fa qultu, nace ma hadhihi, ya ce menene wannan? Qala, ya ce sajadtu biha khalfa Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Wato ma hadhihi, ya ce mishi me wannan wanda kai, wato shi bai saba ganin irin wannan ba. An yi karatu, an zo sujada, aka faɗi aka yi sujada a cikin suratul Inshiqaq. Yace na yi wannan sujada tare da Annabi alaihi salatu wassalam, fala azalu asjudu biha, ba zan gushe ina sujada a cikin ta ba, hatta alqahu, har sai na haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi a riwayar da baya ta baya da Imam Bukhari ya rawaito shi daga Abu Nu'man Muhammad ibn al-Fadl, daga Mu'tamir ibn Sulaiman, an abihi, daga baban shi. Nan kuma sai ya rawaito shi daga Musaddad Ibn Musarhad qala, yace haddathana Yazid ibn Zuray'. Yazid ibn Zuray' me yake cewa? Shi kuma yana cewa haddathani Taymi Sulaiman ibn Tarkhan. Anan ne isnadin ya haɗu wajen Sulaiman ibn Tarkhan. Yanzu kun ga hadisin ai guda ɗaya ne ko? Isnadi nawa? Biyu. Sai aka sami hadisi nawa? Biyu. A gurin malaman hadisi, idan mutum ya rawaito magana guda da isnadi 100, to hadisi 100 kenan. An fahimta? Da haka in an ce malam wani ya hardace hadisi 100,000, ba wai ana nuhin dole ya zama matani 100 ba. A za ka yi samun hadisi guda mai isnadi 100 a matsayin hadisi 100 kenan. Kamar yadda nan kun ga wajen lisahi, ban san wurin lambobin ku ba, an samu ku lamba nan da aka zo 766, shi din ne dai matanin aka zo 768. An fahimta? طيب، قال حدثني التيمي سليمان بن فرخان كينا عن بكر، دغ بكر بن عبد الله المزني، عن ابي رافع، دغ ابو رافع نعيم الصائغ، دغ ابو هريره رضي الله عنه. باب القراءة في العشاء، babin da ke nuna alƙadarin abin da ake karantawa a sallar isha'i. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مسعر قال حدثنا عدي بن ثابت أنه سمع البراء. أنه dole sai ka kaddara cewa ya ji Albara. Kar ka zo ka ce haddathana Adi ibn Thabit sami'a Albara. To da an yi kai wannan, an san daga can kake ko? Masu karantar da littafin hadisi, da Allah su ji tsoron Allah. Ka koyi abun nan, koyon shi kuma mai sauƙi ne, ba sai an je sama ta bakwai ake koya, a gurin malamai ake koya. Amma mutum ya ɗauki littafi daga cikin littafin hadisi, ka zo kana karantawa, kuma a shiga kana ta banna, kuma ka kinkime mai rawani ko kinkime mai hula ka ɗora da sunan malam. Kaji mutum yana ta haddasana Khalladu, haddasana Mis'aru, haddasana Adiyu, sami'tu al-Bara'a. Kai yanzu shi ka haɗu da Al-Bara ibn Azib, ko kace sami'tu Anas ibn Malik? Yau sai ka haɗu da Anas ibn Malik? Ha, mun sha gai. Suyuti yana faɗa a Alfiya, yace wa sami'ul hadisi bi ikhtisari an fahmihi kamasalil himari. Mai zuwa ya karanta hadisi ba tare da ya tsaya ya fahimce shi ba, misali shi kamar misalin jaki ne. Ba Allah ya ce kamar misalin himari yahmilu asfara wa qara kitaban tadri minhu listila ka hadhihi wa asliha wa ibn salah. Ka nemi littafin da zai koya ma mustalahul hadith. Yace kamar tashi Alfiyan nan, ko asalin ta Alfiyatul Iraqi, ha, ko kuma wadda take wato Muqaddimatu Ibn Salah. Abun ba daɗi wallahi, ba daɗi. Kuma da yawan in kai musu nasihar ba karɓa suke. Sai mutum ya ce ana so a ce bai iya ba, kuma to kun baka iya ba, ya aka iya da kai? Wannan kuskure ne wallahi. Kaga yanzu wanda ya ce sami'tu Anas, ni yanzu na taɓa ganin ka, shikenan ni ma na zama mi kenan, tabi'u tabi'i ne ko? Tunda kai ka zan tabi'i. قال حدثنا عدي بن ثابت أنه سمع البراء، شوى يجي البراء بن عازب رضي الله عنه، ينا شوى يجي النبي عليه الصلاة والسلام يقرأ، ينا كرنت، والتين والزيتون في العشاء، سلر العشاء. باب القراءة في العشاء. ها، Bukhari yana so nuna maka cewa a sallar isha'i in ka karanta wattini yayi, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta. An fahimta? Ko kuma abinda ba wannan ba daga cikin hadisan da suka zo daga gare shi, kamar yadda ya ce Mu'adh ibn Jabal ya karanta sabbih isma rabbikal a'la da irin su wal layli idha yaghsha da abun da ya kama da wannan. Sai zaka ji malamai sukan ce a sallar isha'i akan yi at-tawassutu fil qira'a, tsaka tsakiya. Yace wa ma sami'tu ahadan ahsana sautan minhu. Yace tunda nake ban taba jin wanda daɗin murya shi da daɗin sautin shi bai kai da Annabi alaihi salatu wassalam. Aw qala, kaga nan ma sai ka kaddara au ko aw qala, ko kuma ya ce qira'atan, wato ko dai cewa yi ban taba jin wanda ya Annabi daɗin murya ba alaihi salatu wassalam, ko cewa yayi ban taba jin wanda ya kai Annabi alaihi salatu wassalam daɗin karatu ba. قال حدثنا خلاد بن يحيى، yace Khallad ibn Yahya as-Sulami al-Kufi ya ba su labari. قال حدثنا مسعر، مسعر ابن كدام، Al-Kufi, ha, wanda suke ce ma al-Mizan, wanda yake da tsananin harda, radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Qala haddathana Adi ibn Thabit, yace Adi ibn Thabit ya bashi labari daga Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. Babu yutawwilu fil ulayayn wa yahzifu fil ukhrayn. Babin da ke nuna cewa idan mutum ya zo sallar isha'i, har yanzu ne maganar kan sallar isha'i ce, zai tsawaitar da rako'i biyu na farko a karatu, wato su yi tsawo. Tsawaitarwar lura da abin da zai biyo baya ne ake magana. Zai tsawaitar da rako'i biyu na farko, wa yahzifu fil ukhrayaini, biyu na ƙarshe ya takaitar da su, ma'ana ya takaitar da karatu Fatiha kawai. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي عون أنه قال سمعت في شيء. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي عون أنه قال سمعت جابر ابن سمرة رضي الله عنه قال، يتي ناجي جابر هنا تشيوا ابن سمرة، ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, ya ji shi yana cewa Umar bin Khattab ya ce li Sa'ad, ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da mutanen Kufa suka kakaran shi, yace laqad shakauka fi kulli shay'in hatta as-salah. Sun yi kuka da kai, sun ka ƙararka, sun yi kokenka cikin komai, har sallah ma sai suka yi korafi akan ka. Ala ce amma ana, yace to ban sanar musu ba, amma ni dai fa amuddu fil ulayi, in nazo ina sallah, sallar isha'i din na rako'i biyu na farko ina tsawaitar da su, wa ahzifu fil ukhrayn, ina takaitar da rako'i biyu na ƙarshe, wala alu, kuma ba zan kasa ba a maktadaitu bihi min salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan kasa ba wajen yi musu irin sallar da na yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam da ita a lokacin da yake rayuwa muke sallah tare da shi. Qala, yace sadaqta. Umar yace kai gaskiya. Zalika dhannu bika, ai wannan shine abin da muke zato da man game da kai. Aw qala, ko Abu Umar ce mishi yayi zanni bika, wato zalika zanni bika, wannan shine zato na game da kai, cewa za ka yi musu sallah irin ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ana Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Sulaiman ibn Harb, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, daga Abu Aun Muhammad ibn Abdullah al-Thaqafi, shi kuma yana riwaya daga Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, yana ba da labarin abin da Umar ya faɗa ma Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum ajma'in. Babul qira'ati fil fajr. Alaƙar hadisin da muka karanta da babin da ya kawo shi a ciki alaƙa ce bayyana na cewa kullum a sallah rako'i biyu na farko suna yin biyu na ƙarshe tsawo. Babul qira'ati fil fajr, babin da ke nuna me ya kamata mutum ya karanta a sallar asuba. Wa qalat Ummu Salama, Ummu Salamata radiyallahu anha tana cewa qara annabi sallallahu alaihi wa sallama bi Tur, Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta wato wa Tur a cikin sallar asuba. Saboda wannan hadisin ya zo ta wata hanya ta daban wanda a cikin shi yace idza uqimatis salati lis-subh fatuba. Daga shi sai Imam Bukhari ya kawo shi a wannan babin don ya nuna cewa sallar isha'i ya sallar asuba ke. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا سيار بن سلامة أنه قال يتي دخلت أنا وأبي على أبي برزة الأسلمي. سيار ابن سلامة yace da shi da baban shi Salama sun shiga wajen Abu Barzah al-Aslami, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam. Yace fasa Allahu an waqti as-sala, sai muka tambaye shi game da lokutayyan sallah. Fa qala, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam yusalli adh-dhuhra, ya kasance yana sallar azhar, hina tazulu shamsu, lokacin da rana take karkata, wato in ta karkata ta daga tsakiya, azhar ta shigo kenan. Wal asra, haka yakan sallaci sallar la'asar. Wa yarji'u ar-rajulu ila aqsa al-madina, mutum na iya koma wanda yake can kololuwar Madina ya koma a masaukin shi. Wa shamsu hayya, rana tana nan da hasken ta, kalar ta bata sake ba. Yace wa nasitu ma qala fil maghrib, wato Abul Minhal sai yace na manta abunda Abu Barzata ya faɗa game da sallar magariba. Abul Minhal shine Sayyar ibn Salama ne. Yace wala yubali, Annabi alaihi salatu wassalam baya ruwan shi bi ta'khir al-isha ila thuluth al-layl. Bai damu ba, yana iya jinkirta sallar isha ta kai har ƙarshen kashi uku na farko daga cikin dare. In ya kasa dare gida uku, kashi na farko ƙarshen shi. Wala yuhibbu an-nawma qablaha, amma bai son mutum ya barci kamin sallar isha'i saboda gudun kar kwana ya ɗauke shi. Wala al-haditha ba'daha, haka bai son hira bayan sallar isha'i. Wa yusalli subha, kuma yana yin sallar asuba. Fa yansarifu ar-rajulu, sai mutum ya juyo a lokacin da aka gama sallah ɗin nan, fa ya'rifu jalisahu, mutum yana gane wane ne yake zaune kusan shi. Wanda kamin a fara sallar da yake su ba lantarki, in aka zo kowa bai gane kowa saboda duhu. Ha, amma ya ga sallar ne kana gana wannan wane ne da ke kusan ka. Wa kana yaqra'u fi rak'atayn, ya kasance yana karantawa fi rak'atayn, a raka'o'i biyu ha na sallar isha'i, sallar asuba, aw ko kuma ihdahuma, wato shakku ne ya samu, ko dai a raka'o'i biyu na farko, a raka'o'in ta biyu, ko kuma a ɗaya daga cikin raka'o'i yana karanta ma baina 60 ila al-mi'a, daga aya 60 zuwa 100. To kaddara raka'o'i biyu din yake raba ma aya 60, ko wace raka'a kenan aya nawa? 30. In kuma aka ce aya 100 ne, ko wace raka'a aya 50. Ha, in kuma guda ce, to guda ce zai sha ma aya 60 ko kuma aya 100. To kaga shi da ake ce a takaita karatun nan ba irin yadda mutanen mu ke fahimta ba ne ko? A sha inna a'tainaka ay ruku'i kullum kuma haka. Ni da ba mutane ke ban mamaki, kullum zaka yi ta musu favor din da ai ta shan takaitattun surori, radda ka dan ja su minti 15, to nan ma sai an yi magana. Bai ɗauka cewa to mu dai mun yi wata guda muna sallah ta tsawaita, shi ma yau ya dake. A'a, ba zai dake ba ce. Ana hidda zai ce kai, ce yau liman fa, ma'ana ba sai an ida jumlar ba, yau liman ka sha da yawa. Babul qira'ati fil fajri, alaƙar shi da wannan hadisin, wa kana yaqra'u fi rak'atayn ma bayna 60 ila al-mi'a aw ihdahuma ke. قال يتي حدثنا آدم، يتي آدم ابن أبي إياس يا باس الأباني، قال يتي حدثنا شعبة بن الحجاج الواسطي، قال يتي حدثنا سيار ابن سلامة أبو المنهال، shi kuma yana riwaya daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne Abu Barza, wanda ake kira Nadlatu ibn Ubayd. قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، عطاء ابن أبي رباح يتي يا أبو هريرة رضي الله عنه yana cewa fi kulli salatin yuqra'u, a cikin kowace sallah ana karatu, sallar da ake bayyana karatu da ma wadda ake ɓoye karatu duk ana karatu. Fama asma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asma'nakum, duk sallar da muka yi sallah bayan Annabi alaihi salatu wasalam, ya ji Abu Huraira, wanda ya bayyana karatu, to mu ma a yanzu da babu shi nan za mu bayyana muku karatu a ciki. Wa ma akhfa anna akhfaynahu ankum, sallar da duk ya zo ya ɓoye karatu bai bayyana ba lokacin da muke tare da shi, to mu ma yanzu a bayan shi in muka zo za mu yi muku limanci, to za mu ɓoye karatu. Sai Abu Hurairah ya ce wa in lam tazid ala ummil qur'ani ajza'at, da za ka zo kai sallah ka karanta iyakacin Fatiha baka ƙara komai ba, sallah ka ta wadatar da kai. Wa in zidta, in kuma ka ƙara, fa huwa khairun, wannan alkhairi. Mana da mutum zai zo ya yi sallah ya karanta Fatiha kadai, sallar ta inganta da fatawarwa Abu Hurairah radiyallahu anhu. Kaga saɓani wasu malamai da ke cewa in ka bar sura sai ka yi sujada ko? Sahihiyar magana shine karatun sura bayan Fatiha mustahabbi, in ka dora kana da lada, in baka dora ba ka yi makanka asarar ladan. قال حدثنا مسدد، يجي مسدد ابن مسرهد ابن مسربل ابن مرعبل الأسدي البصري يا باس لاباري، قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم wanda سند ابن علية، قال أخبرنا ابن جريج عبد الملك ابن عبد العزيز بن جريج، قال أخبرني عطاء، عطاء ابن أبي رباح، daga أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه. Alaƙar hadisin da babin shine da ya ce karatu a cikin sallar, karatu a cikin wato sallar asuba Shine Abu Bukhari ya cike wannan babin da nuna cewa hadisai na farko da ya kawo sai nuna a karanta a ɗora sura, a karanta a ɗora sura. Daga ƙarshe sai kama hadisin Abu Hurairah zai nuna maka ɗora suran nan ba wajibi ba ne. In ma ka taƙaita da Fatiha, sallar ta inganta, sai dai ba za ka samu ladar da ake samu ba lokacin da aka karanta sura. Babul jahri bi qira'ati salati al-fajr, babin da ke nuna cewa a sallar asuba ana bayyana karatu, ba a ɓoyewa. Wa qalat Ummu Salama, Ummu Salama radiyallahu anha take cewa: uftu wara'a an-nasi, na yi dawafi a bayan mutane. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, yusalli, yana sallah, wa yaqra'u bit-tur, yana karanta wat-tur. Wannan a cikin Hajjatul Wada'i kenan, ko kuma a ɗaya daga cikin sallolin Annabi alaihi salatu wassalam da yayi wato a harami. قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال, cewa Annabi alaihi salatu, wato cewa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma yana cewa: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم, Annabi alaihi salatu wassalam ya tahi, fi ta'ifatin min ashabihi, tare da waɗansu daga cikin sahabban shi, amidina, suna masu nuhin, suna masu tinkarar, ila suqi Ukaz, wato kasuwar da ake kira Suqu Ukaz, wata kasuwa ce daga cikin kasuwannin Larabawa. Annabi alaihi salatu wassalam shi da waɗansu daga cikin sahabban shi suka tafi. A lokacin wa qad hila baina shayatin wa baina khabari sama. A wannan lokacin daman kamin aiko Annabi alaihi salatu wassalam, aljannu sukan hau hau juna, su dawon juna, sai sun kai sama, su rinka zuwa sauraron maganganun mala'iku, hirar da mala'iku suke yi na labaru, gobe za a yi kaza, banda gobe za a yi kaza da kaza. Sai su ɗauko wannan rahoton, sai zo su gaya ma bokayensu. Shi kuma bokan ya ɗan tsatsara, ya ɗan gyaggyara, ya ɗan ƙara ƙarerrakin shi, ya ƙara haka. An fahimta? To da aka aiko Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ruhe musu wannan ƙofar, ba su iya samun sauraron maganganu. Lokacin da suka haura suka je saurare, wa ursilat alaihim shuhubu, sai aka aiko musu wannan huta ta tauraruwa din. Me kuke ce mata da Hausa ku a nan? Wutar da mutum ke ganin kamar ta hawa nan, ko duk wuta kuke cewa? Ha, ba shi ba? Mashi, mashin tauraruwa gairu. A'a, to kai da baka kawo komi kana dare wanda ya kawo mashi. Ha, yula ba zabarmanci ba ne. Ha ha, ifo na ran nasi zaɓi ne ga danjo kan ga zungudi go ga aiwai gindo yulba, yulba da yula kusan dai ana kusan juna. Ha, Hausa suwa Arawa. Waye ya ce Hausa Arawa ce? Mala Hashimu ne? Mala Hashimu kuke cewa kuma? To yayi kyau, duk da dai kai bakurhoye ne ko na wannan jahiliya kenan. Akwai wanda bantalma suke ce mata, Shihab sai su ce bantalma. Bantalma haka suke cewa. Wannan kalma ina tuni lokacin da muka zo karatun askari da malami na. Kusan cikin malamai akwai wanda ake malakabi da Shihab, a ce Shihabuddin. Ha, sai ya fassara ya ce bantalmar addini. To me ya bantalma? Ya ce Shihab shine wannan wutar da ke faɗo. Amma cewa in ta faɗi wani ne ya mutu, wanda aka yi wannan min asatiril awwalina. Eh, tatsuniyar mutanen dauri ce wannan. Abinda nassoshi na Qur'ani suka nuna da hadisai cewa duk lokacin da aka ga wannan, na'am, duk lokacin da ka ga wannan, to aljannu ne suka je sauraron labaru, sai a jehe su. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ha, kamar yadda Allah ya ce: wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Su tauraru abu uku Allah ya gayi game da su.
Na ɗaya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Taurarun nan mutane suna shiryuwa da su, misali wajen gane hanya, wajen tantance gabas da yamma. Daga akwai masu ilimin cewa in ka bi tauraruwa kaza yana nuna nan gabas ne, nan yamma ne, in ka bi nan ga inda zaka bullo da sauransu. Ha, sannan kuma rujuman lishayatin, in shaidanu suka je sauraron labaru a sama ana jihuwar su, kamar yadda Allah ya ce waja'alnaha rujuman lishayatin. Na uku, zinatul lissama, ado ne. Wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Allah ya ce mun ƙawata sama ta duniyar nan da tauraru, sannan kuma tsari ne da kariya ga duk wani kangararren shaidani. In ya je saurare za a gehe shi da wannan hutar. To ita wannan hutar ba tauraruwar bace, a hutar tauraruwa ce ake jihuwar su shaidanun da ita. Ana cewa tauraruwa, wasu su ce tarmamuwa ko eh, duk dai Hausa ce. To shine lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya da zai je kasuwar Ukaz, ha, su ma aljannu suka kada suka je suna so su je sama, sai suka gana jiwar su da wannan hutar. Faraja'at ash-shayatin ila qaumihi, shedanu sai suka dawo ga mutanensu. Faqalu, mutanen suka ce musu, ma balukum, me ya same ku yau kun yi zahin dawowa ba ku zo da wani labari ba? Qalu, suka ce, hila bainana wa baina khabari sama, suka ce wani abu ya sha makance tsakaninmu da samun labarun da muke samowa daga sama. Wa ursilat alaina shuhubu, kuma an harbe mu da waɗannan huta, da wannan hutar. Qalu, sai suka ce ma junansu, ma hala bainakum wa baina khabari samai illa shay'un hadatha. Ba abin da ya sa wani abu ya sha makance tsakaninku da labarun sama sai dan dalilin akwai abin da ya faru a duniyar nan. Ya kamata a je a yi bincike a gano me dalili. Fadribu mashariq al-ardi wa magharibiha, ku je ku yawo gabacin duniya da yammacin duniya. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainakum wa bain khabari sama, ku je ku binciko me wannan abun da ya ratsa tsakaninku da samun labarin sama. Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa Tihama, sai waɗannan aljannun wato suka juyo suka fuskanci ɓangaren yankin wurin da ake kira Tihama, suka fuskanto har suka zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Wa huwa bi nakhlatin, yana wani wuri da ake kira Wadi Nakhla, sunan guri ne wanda tsakanin shi da Makka akwai yar tahiyya kamar tahiyyar dare guda ko abin da ya kama da haka. Amidina, suna masu tinkara ila suqi Ukaz, wa huwa yusalli, suka isko Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah bi ashabihi, da sahabban shi, yana sallar salatal fajr, yana sallar asuba. Falamma sami'u alqur'ana, lokacin da suka ji Qur'ani, istama'u lahu, sai suka kashe kunne suna saurare, suka tsaya suka saurara, suka saurara. Faqalu, suka ce, hadha wallahi alladhi hala bainakum. Faqalu, suka ce, hadha wallahi, suka ce wannan muna rantsuwa da Allah shine allazi hala bainakum wa bain khabari sama. Wannan karatun da ake, dalilin shine ko kasa zuwa sama, don sun fahimci cewa wannan ba magana ce ta dan adam ba, wahayi ne. Wahayi kuma in zai sauko ya kamata a rufe ƙohohin da shedanu ba za su iya samun shi ba. Fa hunalika hina raja'u ila qaumihim, to a nan ne lokacin da suka dawo zuwa ga mutanensu, wa qalu, suka ce mutanensu, ya qaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na qur'anan ajaba. Da suka ba da labari bayan sun dawo daga bincike, suka ce wallahi mun ji wani abun karantawa mai ban mamaki, yahdi ila rushdi, kuma yana shiryarwa ne fa zuwa ga shiriya. Fa amanna bihi, kuma mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahada, kuma ba za mu san shirka da Allah ba. Ma'ana so guda suka ji darasi na karatun Qur'ani, ana sallah ana karanta, suna jin larabcin, suka ji abin da Qur'anin ke kira zuwa gare na ainihin gaskiya da annabta da rosa shirka. Suka ce to su sun ji abun karatu wanda mai shiryarwa ne zuwa ga shiriya, kuma ma sun yi imani da shi. Kuma daga nan da suka koma, har suka koma suna ma wa'azi, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bi. Suka ce ya ku mutanen mu, kuma kawai ku karɓi kiran mai kiran nan, ku bi Allah, ku shiga musulunci. Fa anzalallahu ala nabiyyi alaihi salatu wassalam, to daga baya sai Allah ya saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam da labarin waɗannan aljannu. Amma shi lokacin da suka zo din bai san sun zo ba, sai daga baya Allah ya gaya mai labari, qul uhiya ilayya annahu istama'a, har zuwa ƙarshen Sura din ko kuma zuwa ƙarshen ayoyin da aka saukar. Wa inna ma uhiya ilaihi qaulul jinn, abin da aka yi mai wahayi, qul uhiya ilayya ɗin nan, wato an yi mai wahayin maganar abin da aljannu ɗin nan suka faɗa. To kaga a lokacin bai gansu ba ko? To Annabi alaihi salatu wassalam bayan wannan bai taɓa gada aljani ba. Ya ga mala'ika, balle wani shashashan aljani ko kuma abin da ya kama da haka. Ba mun karanta a baya ba cewa wani da ya gitta mai ya so ya shaƙe shi ya ɗaure shi a abun nan ba, a me ake cewa, a gimshikin masallaci. A wata riwayar ma ya ce da ya shaƙe shi, ya ce sai da ji sanyin halshen shi ga hannu ne. An fahimta? Wanda ba annabi bai na gana aljani? Ha? Wanda ba annabi bai na gana aljani? Ha? Ma'ana ba a halitta shi ba da Allah ya halicce shi. Kana iya gana misali maciji wanda aljani ne. Me yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce in ku ga maciji a gidanku, kar ku kashe shi sai kun nemi izinin shi? Aha, saboda tana yiwa aljani ne, kana saran shi rige sare. Ai wannan ya fara zamanin Annabi alaihi salatu wasallam. Wani sahabi irin matasan nan masu ji da ƙarfi da zarunta, masha Allah, yana zuwa ya ga matar shi bakin gida a halin da bai kamata a ce mace ta hito ba. Yana ganin kawai zare takobi, kishi ya kama shi. Ya ce, "Kai Alice, hankali, shiga ka ga abin da ya koro ni." Yana ganin maciji ne sai kai mai hari. Ta ce da shi da macijin ba san waye rige bige wani ba. Shi ne da aka zo aka gaya ma Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce akwai ƴan uwanku daga cikin aljannu da suka shigo gari. Da haka idan ɗayan ku ya ga maciji kamin ya kashe shi, ha, to ya nemi izinin shi, ya ce hitai ba shi gida. An fahimta? Sannan kuma aljannu karan kansu halittunsu iri iri. Ha, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce qismun, wani kaso na aljannu, hayyatun, aljannu ne amma siffar da Allah ya halicce su macizai ne, maciji ne aljani. A waɗansu kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce iska ne. Shi yasa Ibahu ke cewa iskoki. Eh, an ɗauko kalmar ko? Eh, akwai wanda iska ne, haka aljani ne amma halittar da Allah ya yi shi iska ne. Da haka ana iya ganin aljani amma ba a siffar shi da Allah ya halicce shi ba, wadda annabawa kaɗai ke iya ganin wannan. Fa anzala Allahu ala nabiyhi qul uhiya ilayya al-aya wa inna ma uhiya ilayhi qawlul jinn. Qala haddathana Musaddad, ya ce Musaddad ibn Musarhad ya rawaito wannan hadisi. Qala haddathana Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri an Abi Bishr, daga Abu Bishr wanda shine Ja'far ibn Abi Wahshiyya, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair dalibi Abdullah ibn Abbas, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, yana mai ba da labarin abin da ya faru ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin ababen tausayi da suka faru ga musulmai a wannan lokacin namu, ga mutum yana tsoron aljani fiye da tsoro na ɗabi'a. Akwai tsoro na ɗabi'a na ka tsoraci abin da wala Allah baka ganin shi ko kuma zai iya yaudarar ko sauransu. Amma irin wannan mahaukacin tsoron ka ji cewa aljani zai iya hana ka ka rayu ko zai iya talautar da kai ko zai iya, shi yasa kake ganin masu mu'amala da aljannu mutane ke tsoron su. Dan tsubbo ya zazzare ma ido da katuwar tarbiyya ce shi ka kage duk mutum ya hirgice ya kasa kwana, wallahi ya kasa kwana. Alhali Allah ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqan. Wannan ne ya kara ma aljannu kangara, mutum ya ji cewa kamar aljani na iya tsira na mai wani abu ko yana iya cutar da shi ba tare da izinin Allah. Hasudi kai kahi aljani. Sannan in ba ga tsoro ba, me yasa yake laɓewa ya baka tsoro? In namiji ne bai hitowa, ya hito da kahon nashi da bundi da haƙori da komai ya tsaya gabanka, kai ma sai ka zama damtse, sai a buga, wanda ya ji tsoro sai ya bar guri ko. Amma ka laɓe ka rinka cutar da bayan Allah, ai baka isa ba kenan. Qala ce haddathana Musaddad, ce Musaddad ibn Musarhad ya ba su labari, ko mun karanta wannan? Na'am. Qala haddathana Musaddad qala haddathana Isma'il qala haddathana Ayyub an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Hadisin da ya gabata alaƙar shi da babin shine me? Babul jahri bi qira'ati salatil fajr. Annabi alaihi salatu wasallam da ya salla asuban nan ya bayyana karatu da yasa aljannu suka yi. Shine munasabar hadisin da babin.
Bayan wannan sai ka wannan hadisi daga Abdullahi bin Abbas annahu qala, yace qara annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya karanta fi ma umira, a cikin abinda wato ya yake a gurin ku, qara annabi sallallahu alaihi wasallama fi ma umira wa sakata fi ma umira, haka ne? Tayyib, yace annabi alaihi salatu wassalam yayi karatu, wato yayi karatu ya bayyana fi ma umira, cikin abin da Allah ya bashi umarni in ya zo yin sallah ya bayyana, wato a cikin sallolin da Allah ya bashi umarnin ya bayyana karatu. Wa sakata fi ma umira, kuma yayi shiru a inda shari'a, a inda Allah ya bashi umarnin in ya zo sallah ya shiru. Shi yasa waɗansu sallolin ya bayyana, waɗansu sallolin kuma ya ɓoye, waɗansu rako'in ya bayyana, waɗansu rako'in ya ɓoye. Abu Hurairah, Abdullahi bin Abbas ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka ba mai mantuwa bane, da haka bai manta ba. Duk inda kaga annabi ya bayyana ɗin nan, to Allah ne ya ce ya bayyana. Duk inda kaga annabi ya ɓoye karatu alaihi salatu wassalam, Allah ne ya ce ya ɓoye karatu. Sai ya ce wa laqad kana lakum, wa laqad, wawun din ba cikin ayar take ba, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kuma lalle kuna da kyakkyawan koyi game da annabi alaihi salatu wassalam. Wato abin da Abdullahi bin Abbas yake so ya ce anan shi yadda annabi ya bayyana waɗansu surori a cikin sallah alaihi salatu wassalam, kai ma ka bayyana, inda ya ɓoye ka ɓoye, dan Allah ya ce kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasana. Uswa shine qudwa, kyakkyawan koyi. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد، قال حدثنا إسماعيل، إسماعيل ابن إبراهيم، إسماعيل ابن إبراهيم wanda aka yi da Ibn Ulayya. قال حدثنا أيوب، أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن عكرمة، daga عكرمة مولى بن عباس، عن ابن عباس، daga عبد الله ابن عباس. باب الجمع بين السورتين في الركعة، babin da ke nuna halaccin haɗawa tsakanin surori biyu a raka'a ɗaya. Za ka iya raka'a guda ka karanta sura biyu ko uku a ciki, ba laifi. Wal qira'a bil khawatim, kuma ba laifi ka karanta ƙarshen surori, kamar irin ka zo ƙarshen Bakara, wato Amanar Rasul zuwa ƙarshe ka karanta, ko ka zo ƙarshen Ali Imran, ko ƙarshen wata sura daga cikin surori. Wa bi suratin qabla sura, haka ba laifi ka karanta sura kamin wadda ke kaminta, in ka dawo ka dawo daga baya. Misali, ka karanta Was-sama'i wat-tariq a raka'a ta farko, in ka zo ta biyu ka koma Was-sama'i zatul buruj, wato ka saba ma mai jerin surori yadda suke a Qur'ani, shi ma ba laifi. Duk da abin da yake kyau al-afdal kar ka saba ba, amma in ka saba ba laifi bane. Wa bi awwali suratin, haka na iya karanta farkon sura. Misali, ka zo farkon Suratul Nur ka karanta ayoyi 5, 10, sannan ka yi ruku'i, ko kuma abin da ya kama da wannan, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya karanta farkon Suratul Mu'minuna a sallah. Wa yuzkaru an Abdullahi bin Sa'ib, haka ana ambatawa daga Abdullahi ibn Sa'ib, ibn Sa'ib yake cewa annahu qala, yana cewa qara annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam ya karanta Al-Mu'minun, wato Suratul Mu'minuna, fi subhi, a cikin sallar asuba, hatta idza jaa dhikru Musa wa Harun. Ya ta karanta Suratu Al-Mu'minun, ya ta karanta sai da aka zo kan labarin annabi Musa da Haruna, aw qala, ko cewa yayi zikru Isa, har sai da aka zo inda ake labarin annabi Isa alaihi salatu wassalam, akhadhathu sa'latu, sai tari ya kama annabi alaihi salatu wassalam, faraka'a, sai ruku'i, bai karasa surar ba. Sa'ala shi ne mutum tari ya kama shi. Wa qara Umaru fi raka'ati al-ula bi 120 aya min surati al-Baqara. Kaji manya mala. Wato Umar an zo a cikin sallah a raka'a ta farko sai karanta aya 120 da ke Suratul Baqara, wato har zuwa walan tarda ankal yahud wala nasara kenan, wajen shahi 17 a raka'a ɗaya. Wannan ko a qiyamul layl ake gudu mutane suke. Kusan hizbi biyu kenan, wajen shahi 17 kaɗan ya rage akan hizbi biyu. Wa fi thaniyati bi suratin min al-mathani, da aka zo kuma a cikin raka'a ta biyu sai ya karanta al-mathani. Al-mathani shine irin abin da ke kai aya 100 ko abin da ya kusa da haka. Wato in ka cire as-sab'u tiwal, surorin nan bakwai masu tsawo daga cikin Alqur'ani wanda ke bi musu, su yake ce ma al-mathani, irin masu aya 100 100 nan da abin da ya kama da wannan.
Wa qara'a al-Ahnaf, haka al-Ahnaf shi ma da yazo sallah ya karanta, al-Ahnaf ibn Qais kenan, ya karanta bil Kahfi fi surati fil ula, ya karanta suratul Kahfi a raka'a ta farko. Wa fi thaniya bi surati Yusuf, da yazo a raka'a ta biyu sai ya karanta wato suratu Yusuf, au ko kuma marwacin ke shakku, Yunus, wato a raka'a ta biyu ko Yusuf ko Yunus ya karanta. Wa zakara, sai al-Ahnaf ya bada labari cewa annahu salla ma'a Umara, cewa yayi sallar asuba tana tare da Umar bin Khattab as-subha bihima. Umar ya karanta su wato a cikin rako'in shi biyu na sallar asuba, ya karanta suratul Kahfi gaba ɗaya a raka'a ta farko. Sannan aka zo raka'a ta biyu ya koma ya karanta Yunus ko Yusuf ce ya karanta. Kaga ya saba wa mai tartibin kenan. Wa qara Ibn Mas'ud bi 40 aya min al-Anfal. Abdullah bin Mas'ud ya karanta ayoyi 40 a farkon suratul Anfal. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, ya karanta bi suratin min al-mufassal, ya karanta sura ɗaya daga cikin surorin da ake kira al-mufassal. Daga ina al-mufassal yake fara? Wannan malamai suna da saɓani kan tantance me al-mufassal. Wasu ce daga Qaf yake farawa, wasu ce daga suratul Hujurat yake farawa. Eh na'am. Wa qala Qatada, Qatada ibn Di'amah as-Sadusi yana cewa fi man yaqra'u suratan wahidatan fi rak'atayn, game da wanda ya karanta sura ɗaya a raka'a biyu. Me yake nufi da wannan? Wato ya raba surar biyu. Misali ya ɗauko misali suratu Aljin sai ya raba ta biyu. A raka'a ta farko misali ya karanta shahi na farko, a raka'a ta biyu ya karanta shahi na biyu. Aw yuraddidu suratan wahidatan fi rak'atayn, ko wanda ya maimaita sura guda ɗaya a raka'a biyu. Misali a raka'a ta farko ya karanta idza zulzilatil ard, aka taso raka'a ta biyu kuma ya sake dai karanta idza zulzilatil ard, kamar yadda Annabi wata rana alaihi salatu wasallam ya taɓa yin wannan. Aka zo sallar asuba ya karanta idza zulzilatil raka'a ta farko, aka zo raka'a ta biyu ya sake karanta ta. Qatada zai ce kullun kitabullahi, duk Qur'anin Allah ne. Mana duk yadda kai ba matsala bane, ka ɗauki sura guda ka raba ta biyu, raka'a ta farko karanta wannan, raka'a ta biyu karanta wannan, ko kuma sura guda ka maimaita ta a rako'inka, raka'a ta farko ka karanta ta, raka'a ta biyu ka karanta. Kullun kitabullahi, dukkan shi littafin Allah ne, ba laifi. Wa qala Ubaidullah, yace malam Ubaidullah yana cewa an Sabit, daga Sabit, an Anas, daga Anas ibn Malik, cewa annahu qala, yana cewa kana rajulun min al-ansar, an samu wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya ummuhum fi masjid Quba, yana limanci a masallacin Quba. Wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha lahum fi salah, duk lokacin da ya buɗe wata surar da zai karanta musu a cikin sallah, mimma yaqra'u bihi, na daga cikin surorin da yake karantawa, iftataha, yakan buɗe karatu bi qul huwallahu, sai ya karanta qul huwallahu ahad hatta yafruga minha, sai ya gama karanta qul huwallahu ahad. Thumma, sannan kuma yaqra'u ukhra ma'aha, ya sake ta ɗora sura tare da ita. A wannan sura ana nuna cewa yakan fara karanta sura ne sai ya ruhe da qul huwallahu ahad, amma a wannan riwayar in aka ida wala dallin amin sai ya karanta qul huwallahu, in ya ida kuma sai ya ɗora wata sura. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'atin, kuma kowace raka'a haka yake. Fa kallamahu ashabuhu, ma mu suka mai magana suka ce wani Qur'ani yana da yawa, me yasa kullun sai qul huwallahu inna an maimaita ta? Fa qalu, suka ce innaka taftatihu bi hadhihi sura, kana buɗe karatu da wannan sura, thumma la tara annaha tujzi'uka, sannan ga bata ishe ka ba har yanzu, hatta taqra bi ukhra, sai ka sake karanta wata. Suka ce ka ga liman, fa imma an taqra biha, ko dai ka rinka karanta ta kai kadai, ita kadai, wa imma an tada'aha, ko ka barta, wa taqra bi ukhra, ka karanta wata. To yanzu kai ma mun ba shi shigi me naka cikin wannan? Na ruwanka da miri mai karanta. Fa qala, shi ma yace, shi ma ba dama, yace ma ana bi tariki ha, bazan barta ba. In ahbabtum ana ummakum bi zalika fa'altu, in kuna so in muku limanci a haka zan muku, wa in karahtum taraktukum, in kuka ki wannan limancin to zan yi da ne ku nemo wani liman. Kaga shi ma ai da zafi yake, ma'ana ko ku ci gaba a haka ko in aje limancin gaba ɗaya, ma'ana ba babu sassauci, ko a sai aka ko in bar limancin. Wa kanu, su kuma sun kasance ya rauna annahu min afdali, suna ganin cewa yana daga cikin mutanen da yake kowa daga cikin su, Wa karihu an ya ummahum ghayruhu, kuma suka kyamaci a ce wani ke limanci da ba shi ba. Haka aka daure aka yi ta tahiya. Falamma atahum annabi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana da annabi ya zo Quba alaihi salatu wassalam, akhbaruhu al-khabara, su suka bashi labari, kuna da liman kaza kaza yake. Fa qala, ya ce ya fulanu, sai annabi ya ce ya kai liman wane, ma yamna'uka an taf'ala ma ya'muru bihi ashabuka, me yasa ka yin abunda mamunka suke nema? Wa ma yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli raka'atin, kuma me dalilin da yasa ka lazimci karanta surar nan cikin kowace raka'a? Kaga abu biyu ya tambaye shi: me yasa ka yi musu biyayya? Sannan me yasa kuma kake karanta surar duk raka'a? Fa qala ce inni uhibbuha, ya ce wallahi surar nan ina son ta ne, tana birge. Fa qala ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, to son da kake ma surar nan ya shigar da kai aljanna. Kaga wannan karan mamu ai ta mai ko ya shiga cikin al-mubashshiruna bil janna. Wataƙila ba da suka yi ƙarar shi da ba zai san wannan ba. To sai ya zamanto annabi alaihi salatu wasalam bai hana shi wannan ba. Kenan ba laifi sura guda ke ta maimaita ta a cikin kowace raka'a, ba laifi ba ne. Nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne ta'liqan, ya ce wa qala Ubaidullah, ya ce Ubaidullah ibn Umar ibn Hafs ibn Asim, wanda wannan hadisin at-Tirmidhi da al-Bazzar sun rawaito shi mausulan daga Isma'il ibn Abi Uwais, daga shi wato Ubaidullah ɗin, an Sabit, daga Sabit ibn Aslam al-Bunani, an Anas, daga Anas ibn Malik. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة، ya ce Adam ibn Abi Uwais ya ba su labari. قال ya ce حدثنا شعبة، ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari, an Amr ibn Murra, daga Amru ibn Murra al-Kufi al-A'ma, annahu qala, ya ce sami'tu Aba Wa'il, ya ce na ji Abu Wa'il Shaqiq ibn Salamata yana cewa ja'a rajulun ila ibn Mas'ud, ya ce wani mutum ya zo gurin Abdullahi ibn Mas'ud, fa qala, ya ce qara'tu al-mufassala al-laylata fi rak'atin, ya ce surorin da ake kira al-mufassal gaba ɗayan su ya karance su a cikin daren nan, fi rak'atin, ya ce a raka'a ɗaya. Fa qala, sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce hazzan ka hazzi shi'r, ma'ana kwarara karatun kake yadda kuke kwarara waƙe in kuna yi, ma'ana baka tsaya kai karatu daki daki dalla dalla. Yace laqad araftu an-nadha'ira, ya ce kaga ni na Ibn Mas'ud na san surori masu kama da juna, allati kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqrinu bainahun, wanda annabi ke hada su a cikin sallah yana karanta su, ya karanta wannan sannan ya karanta wannan. Fa zakara 20 suratan min al-mufassal, ya koro wajen sura 20 daga cikin al-mufassal, ya jero mai su, suratayn fi kulli raka'a, annabi yana karanta sura biyu a kowace raka'a. Ma'ana misali zai iya karanta Ar-Rahman da Suratul Najmi a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu sai ya karanta Iqtarabat as-Sa'a da Al-Haqa fi raka'ati, ko ya karanta Wazariyat da Wattur a raka'a ɗaya, Waqi'a da Nun fi raka'atin a cikin raka'a ɗaya. Haka yake rarrabawa alaihi salatu wassalam. Kaga wannan sun nuna cewa mutum yana iya karanta sura biyu a raka'a ɗaya. Shine mahallu shaɗin da yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo wannan hadisi a wannan babi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala.